Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan, yayin da ya tsaya gurin babbar gada ta Zungeru, wadda wannan kwata tana ɗaya daga cikin gada wadda take kan titi, ko kuma in ce take cikin babbar kwata, wadda wannan kwata ita ce ta tun daga nan ta tashi har zuwa a unguwar Warure, wato titin Wuju-Wuju kenan, inda mai girma gwamna ya tsaya wannan wuri domin ganin yanayin da kwata take ciki.
Ko magudanar ruwa wacce ta addabi al'umma tun daga titin Malam Aminu Kano, ita ce ta shigo Jakara ta zo nan, ita ce ta wuce har dam ɗin Minjibir. Kamar yadda kuka sani, a tsohuwar gwamnatin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso,
Kai.
A lokacin ina kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri, mun fito da aiki wanda muka faro shi tun daga titin Malam Aminu Kano, yadda muka ba da kwangila aka kwashe duk wannan ƙazantar da kwatamin, yadda muka zo muka zuba ƙasa, muka fara zuba bututu, manya-manyan bututu.
Solari.
Kowa ya sani.
Solari.
A wannan lokaci an faro aiki ana yin sa, muka tafi muka bar wasu su ƙarasa su ci gaba. Shekaru 8 kamar yadda muke bayani, ba abin da ya faru. Amma cikin ikon Allah, kuna gani wanda suka sani.
Solariya. A fara mana, ai kuma muna tare da gwamna sai kuma biyar yanzu.
Na wannan aiki na waje wanda muka ɗauko shi tun daga can titin
Eh? To bal babu yanzu a gidan nan, ba za ku magana a kabal ba?
Muka kammala shi har zuwa
Ko ba su da ita?
Aisani.
Solari, yanzu bal yanzu a gidan nan ba za a nemi bal ba?
Mu duba wannan aiki domin muna so mu ci gaba da shi in Allah.
To ku yi musu magana mana, kuma ku je ku magana ku ce masu a ku je ku yi musu magana, muna tare da sai biyar ne.
Kogin Jakara wanda yake cewa waje-waje, kuna kallo mun yi tagwayen tituna hagu da dama, mun sa fitilu. In ka je wajen ba za ka taɓa cewa magudanar ruwa ce ta kogin Jakara ba. Ba za ka taɓa ganin ƙazanta irin wannan ba. Ba za ka taɓa ganin al'umma suna ɗaukan cututtuka saboda iskar ma da ake shaƙa a nan, ko kuma yara, Allah kiyaye, wani ya faɗa ya sha wannan ruwan, wata cuta ta shiga cikinsa, a zo a ta fama. Ko kuma matasa wanda kuke sana'o'inku da jininku da ƙarfinku, kuna neman halaliya na cin abinci, wani ya subuce ya faɗa ya sha wannan ruwa, Allah kiyaye. Wani gurin ma mun ga yadda mutane suka faɗa suka mutu. Ko a wannan damunar, gidaje da suke ɓangarorin nan, wasu sun faɗa wannan guri a nan Sabon Gari har an rasa rayuka. Wannan ya sa wannan gwamnati da kuka zaɓa, kuke da yaƙini cewa za ta ci gaba da muku ayyuka na alheri. To in Allah da wannan aiki na waje Za mu ci gaba da shi rukuni rukuni muna tahowa har sai an kammala inda ya kamata a yi, a rufe wannan guri, a sa bututu, ruwa kwatami na tafiya ta ƙasa, motoci na hawa na tahowa ta sama, fitilu na haskaka guri, matasa na sana'o'i a gefen titi.
Ga ya wuri sannu.
Banda wannan, kamar yadda ya faɗa, ga wannan titi na Zungeru. Wannan titi mu muka faɗaɗa shi a wancan lokaci, shi ma aka bar shi, yau ga shi nan ya lalace, babu mai motar da yake so ya biyo titin Zungeru. Shi ya sa na shigo a wannan lokaci muka shigo shi.
Shigo da 'yan kwangila masu ƙarfi za su zo. Waɗannan falakalai na fitilu da kuke gani, su ma za a zo da zara an kammala aiki, an shimfiɗa muku kwalta zan muku Allah ga a kuma sa muku wannan fitila ta sola wacce ba.
Salisu ya samu kai bari mu kawo gaskiya yaran alimako ne.
Ok, a to alhamdulillah. Yanzu mu gamu da shanguna kuwa.
Da kanta ta kama motoci, ababen hawa da ku matasa ku rataya ku yi abin da ya kamata. Ina kira gare ku, wannan aikin naku ne, domin ku muke yi. Idan ɗan kwangila ya zo zai yi aiki, muna fata za a ba shi haɗin kai. Sannan kuma su 'yan kwangila dole za su ɗauki wasu daga cikin ku matasa masu jini a jika domin su taya su wannan aiki su biya su. Kuma yana za mu ci gaba da yin abin da ya kamata domin taimaka muku. Na gode, salamu alaikum.
Jawabin mai girma gwamna kenan a wannan titi na Zungeru, yayin da ya tsaya magana akan titin Zungeru tare kuma da aikin wannan kwata ta Zungeru, wadda ita ce ta taho tun daga unguwar Aisami, wadda ake titin Juzu a kanta.